Wannan bayan an ɗauko gawar marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi kenan, kamar yadda kuke gani, a lokacin da aka kutsa da ita tsakanin al'umma daidai lokacin da za a mata sallah. Kafin gudanar da sallar, kamar yadda kuke gani da take ɗauke a cikin wannan mota ta asibitin sojojin sama a Najeriya, inda kamar yadda kuke gani tare da ahalinsa a wannan gaban mota. Bayan ga nan, bayan kuma an yi masa sallah a wannan guri, sallar da ta samu ɗimbin al'umma miliyoyi kamar yadda kuke gani, ciki har da manya-manyan mutane a Najeriya da wajenta, da mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima, da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, da kuma gwamnan jihar ta Bauchi, da gwamnan Neja, da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, da sauran mabambantan mutane, 'yan siyasa da masu hannu da shuni, da almajirai da malamai da sauran masoya da mabiya, wanda aka yi masa sallah cikin waɗannan tarin mutane. Baya ga nan kuma aka ƙarasa da shi cikin masallacinsa kamar yadda kuke gani a motar, domin dai sanya shi a makwancinsa. Kamar yadda kuke gani, yadda motar ta shiga cikin wannan masallaci kenan, da ƙoƙarin fitar da shi daga cikin motar, da ƙoƙarin fitar da gawar tasa daga cikin motar tare da da ƙoƙarin fitar da gawar tasa daga cikin motar tare da miƙa ta zuwa ɓangaren da aka ware domin binne gawar tasa, wanda kuma daga ƙarshe aka je aka binne shi kamar yadda idon ku yake gane muku. Jana'izar da aka yi ta a jihar Bauchi a wannan rana ta ranar Juma'a 28 ga watan 11 na shekarar 2025, bayan rasuwar malamin Sheikh Malam Dahiru Usman Bauchi da ya yi a jiya Alhamis 27 ga wata. Suna na Fahad Kabir Mai Tata.